إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da tarin yabo gare shi da ya sake haɗa mu a wannan safiya, safiyar Asabar 17 ga watan Muharram a shekara ta 1437 na hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 31 ko? Yau 31 ga watan 10 a shekara ta 2015 a lissafin da ake kira miladiya. Za mu tashi a darasinmu na 10 ne? Na'am. Yau darasinmu na 10 a karatun da muke a littafin Sharh Kashf Shubuhat na Malam Muhammad bin Abdulwahab, wanda Sheikh Saleh Ali Sheikh ya masa sharhi da ta'aliki. Har yanzu dai ba mu fita daga cikin maganganun shi Malam Saleh Ali Sheikh ba. Na Allah muna da darussa biyu, uku ko huɗu. Kar ku manta kuma ba mu yi magana akan tarjamar shi malam ba. Za mu zo mu yi ta insha Allah kafin shiga cikin asalin littafi din. A cikin muƙaddimar tasa ne dai, dan saboda fa'idar da take ciki shi yasa muke tsayawa muke karantawa, wanda kuma tunda ba magana ce ta gaggawa ba, babu laifi mu kai shi har ƙarshe bi idnillahi ta'ala. Za mu tashi inda yake cewa ahadu mashayikhina, yana dai cikin bayanin muhimmancin karantar da tauhidi kuma ba tare da ɓoye wani abu a cikinsa ba, ba tare da shayi ba, tare da bayyana wa mutane hakikanin abin da yake aukuwa daga gare su wanda ba daidai ba, kuma wanda yake rusa tauhidi ko wanda yake ɓantare shi ko yake rage masa ƙarfi. A ilmantar da mutane, a fahimtar da su, a nusar da su cewa wannan abun ga hatsarinsa, ko da ba za su ji daɗinsa ba, kuma ko da za su tada wasu tambayoyi da shubuhohi wanda akwai buƙatar a tsaya a ba da amsa a kansu. In an yi shiru abubuwa suka tafi a haka, to lamari kan lalace wa al'umma, a koma cikin abin da ba a fatan a sakamakonsa. To yana ba da labari akan yadda wasu mutane akan samu samari sun fi sha'awar a yi gaggawa a karanta abu ko da ba a gama wato fahimtar sa yadda ya kamata, kuma bai nuna a kawo a kan mutane ba, sai a gaggawa a tsallake zuwa ga wani abu. Sannan kuma ya nuna mana yadda malamai su kuma ba haka suke kallo ba, saboda su suna da bu'udun nazar da hangen nesa da kuma ganin muhimmancin abin, cewa a yi masa wato tauna kalma-kalma domin a fahimci abin yadda ya kamata, a nan na gashi kowa ya fahimce shi, ya zauna kuma akan mutane. Wannan shine karatu. A galibi dama shi mai karatu, wanda karatu ne ya dame shi, to ya fi son kowace kalma ya tsaya ya fahimce ta yadda ya kamata, ko da zai kwana 3 ana maimaita masa abu ba zai damu ba. Shi ko mai gaggawa ya fi damuwa da kawai ai sauri a ƙara nan, ai mun gane, duk da akwai abin da bai gane ba. Kuma idan an zo tambaya ko an zo tatbiki a aikace, sai ka samu haƙiƙa bai gane din ba. To nan yana ba da wata kissa da ita za mu fara yau. Yace ahadu mashayikhina, wani daga cikin malamanmu, alladhina qara'tu alaihim fi tauhidi, wanda na karanta tauhidi Hannunsa shine ma'anan alaihim ɗin, wanda a hannunsa ne karatun tauhidi. Marratan, wata rana, wani lokaci, qala lahu ahadu tullabil ilmi, wani daga cikin ɗaliban ilimi ya ce da shi, wa huwa bi janbihi, a lokacin shi wannan ɗalibin ilimin yana kusa da shi, yana zaune kusa da malamin, a gefen malamin haka ana karatu, irin karatun zaure haka a makaranta. Wa kana yuridu an yaqra'a, an naqra'a kama hiya al'ada, kuma shi malamin a lokacin abin da yake so mu karanta, kamar da yake ita ce dai al'ada an saba, rasail Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wa a'immati da'awa, mu karanta irin waɗannan rasail, littattafan nan da aka samu Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta, haka kuma ɗalibansa. Mun san ɗalibansa sun rubuce rubuce su ma da yawa. In ka ji an ce a'immatu da'awa, to su ake nufi a'immatu da'awa, ma'ana imaman wannan da'awa, da'awan nan ta kiran mutane zuwa ga tauhidi da jaddada musu ita, wadda Malam Muhammad bin Abdul Wahhab a ya mai da hankali a kanta. Ba dan wai sabuwa ce a musulunci wasu malaman ba su yi kafinsa ba, a'a, saboda dai kamar da muka sani abubuwa sun lalace kafin zamaninsa da a zamaninsa, ya yi ƙoƙarin ya dawo da mutane kan hanyar daidai. To shine abin da ake nufi. To da shi da ɗalibansa da 'ya'yansa da jikokinsa sun yi aiki akan wannan hanya da rubuce-rubuce. To sai wani malami wata rana yake so, kamar da aka saba karanta waɗannan littafai, yau an yi wannan, kamar yanzu ai silsila mukan bi ko a yi Thalathatul Usul, a zo irin su Kashfu Shubuhat, Fadlul Islam, a zo Kitabut Tauhid. To sai ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi sai ce ma wannan malamin, ya ce yau ina ne, ya ce wa kana yuridu an naqra'a kama hiya al'ada, shi malamin abin da yake so mu karanta kamar da ita ce al'ada, wannan rasail, littafan nan na Malam Muhammad bin Abdulwahab wa immatu da'awa. Sai ce quri'at marratan wa kurrirat, a kuma dama an karanta ta, an karanta, an sake maimaitawa, an maimaita. Faƙala, sai ɗalibin ya ce wa malamin, ma'ana bayan da an karanta, an taɓa karantawa, an maimaita, sai wata ran da aka zo karatu dai sai malamin ya ce mu ɗauko dai wannan littafi dai ko littafai ɗaya daga cikinsu za mu sake karantawa. Sai ɗalibin ya ce hadhihi sami'naha wa karrarnaha, wannan ai mun ji ta kuma mun maimaita, mun maimaita, ma'ana wannan littafin mun ji ba sau ɗaya ba, an maimaita, an maimaita, akarmaka Allahu, ai mun ji wannan. Famin ghadabihi, ya ce to saboda tsananin fushin malamin, wa kazahu wakzatan, ya dankara masa wani naushi. Malamin fa irin zafin ran nan yana kusa da ɗalibin, ya an gije shi haka, wakza, an ce wakza, ya dan naushe shi. Fa wakazahu Musa, ko mun sani. Yani fiha mubasharatan, ya ce yana nufin take a wurin. Alhararatu zaharat fi wajhihi, nan da nan sai zafi ya bayyana a fuskar bawan Allah, ransa ya ɓaci. Yaya za a koya maka ilimi, kai ne zaka zaɓa wa malami abin da zai koya maka? Shine ransa ya ɓaci. Yace ga wannan abun ba ku gama ba, ba ku gama fahimtarsa ba, ku gani kuke kun gane, ai sauri a je wani wuri. To ina za ku je? Wannan ilimi za ka je ka samu wanda muhimmancinsa ya fi wannan? Duk abin da za ka yi, idan baka fahimci wannan ba, to wata rana za ka ɓantaro wa kanka aikin da sai ka dawo kansa kuma. Don haka a tsaya a fahimce shi. To sai ya dankara masa wani naushi. Wa kaza hada wa hada talibu ilmin, ya ce ya buge shi, wannan kuma ya ce ɗalibin ilimi ne aidan, shi ma har yanzu. Wa kana bi janbihi, shi ma yana kusa da shi. Wa ana kuntu amamahum, ya ce ni kuma ina zaune a gaban su. Shi ɗalibin yana nan, wala Allah ya samu hangurban mai ƙarfi, shi kuma malam wannan mai rubuta mana littafin yana gaban malamin haka, yana kallon duk abin da ya faru a gabansa akai. Sai ce wa ana kuntu amamahu wa hadha ma yastaqimu ma'a kulli nafs, sai wannan ba zai tafi daidai ba tare da kowane rai. Ma'ana irin wannan halin a ce a kai irin wannan naushi din ba daidai ba ne a ce hakan za a yi a kowa. Ma'ana ɗabi'a ce, ran malamin ne ya ɓaci kuma saboda damuwarsa akan wannan mas'alar, kuma musamman dai ya san insha Allah ɗalibin ba wani abu da zai faru don an masa irin wannan, ko wala Allah da kai ne ba haka abin zai zama ko.
Kar a ce wata ran an ga faɗa tsakanin malami da ɗalibi saboda ran ya ɓaci, damuwa haka. Idan mutum ya damu wani lokaci bai san lokacin da yakan ɗauki wani mataki ba, gwargwadon da irin zafin shi ma zuciyarsa. Yana cikin abin da yake da muhimmanci mutum ya zama yana mallakar zuciyarsa duk yadda ransa ya ɓaci, duk yadda ranka ya ɓaci da aka dame ka. To amma kuma kowa kuma da irin halinsa har yanzu. Akwai mutanen da haka Allah ya su da zafi, sai bayan sun gama sai kuma su da Allah kai haƙuri, wallahi haka nake, ko ba haka? Ana samun wannan. To irin wannan dama tun da ka sani kar ka je kusa ɗin, ko sai a tsaya nesa nesa. Yace lakin ma'an nafsi allati arafat izama haqqillah, ya ce amma tare da ran da ya san girman Allah, ya san girman Allah da kuma ransa ya ɓaci, girman Allah jalla wa'ala fi hadha al-amr al-azim, a wannan lamari babba na tauhidi, ya ce sai ka samu irin wannan abu. Amma wanda bai damu ba ma haka sai ya shiru dan ɗalibin ya ce a'a akar makalla wannan fa mun yi mun yi mun yi mun yi kuma mun maimaita, to a bashi ma la'alla wani sai ya haƙuri. Amma wannan saboda ya san girman abun shine ransa ya ɓaci, tare da cewa kuma matakin da ya ɗauka ɗin akwai wato zafi da yawa sosai. Allah ya gafarta musu. Sai li'annahu idza lam yukarrar nusiya, domin shi wannan irin ilimin idan ba a nanata shi ba, an nannaga shi a ƙwaƙwalwa, to manta shi ake yi. Lihada fi hadha alkitabi, don haka ne ma a wannan littafi din, wato Kashfu Shubuhat, na Kashfu Shubuhat, fi awakhirihi, a ƙarshen ƙarshe ƙarshen littafin, qawlu shaykh, akwai magana da malam yayi rahimahullah, shi Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, ba'da an qarrara masaila, bayan ya tabbatar da wasu mas'aloli, ya faɗi yadda hukuncinsu yake. Don an ce taƙariri, abin da ake nufi abin da malami zai rubuta asalatan don bayyana asalin manufarsa shine taƙariri. Ka bayyana abin da kake so ka faɗa ga ɗaliban ilimi ko ka rubuta. Mahallin taƙariri daban, akwai kuma mahallin munazara ko mahallin raddi ko mahallin su'ali da jawabi. Mun fahimci waɗannan. Idan malami yana rubutu, yana da kyau ka riƙa gane a wani mahalli yake magana. Wata rana za ka ga tambaya ce aka yi masa yake ba da amsa, ko to hanyar da malami ke ba da amsa daban da hanyar taƙiriri, hanyar da asali ya zo ne yana so ya gaya maka abin da yake so kai ka fahimta a wannan matakin naka na neman ilimi. Wani shi ake ce mahallin taƙiriri. Akwai kuma mahallin raddi. Abin da ke faɗi a nan yana faɗa ne saboda yana mai da raddi, yana mai da martani ga wani wanda ya saba wannan abu. To shi ma uslubi yakan bambanta. Yanzu in kana karanta littafan malamai, za ka samu wani littafin, yanzu misali ka ɗauko littafin Risala, Muqaddimar Risala ta Ibn Abi Zaidin Alqirawani, za ka ga maganganun da yake rubutawa a wanne irin uslubi yake bi? Taƙiriri ne. So yake ƙarrara maka, ya tabbatar maka, ya kuma aje a gabanka abin da ake so ka ɗauka ka tafi gida da shi, ka yadda da shi, ka imani da shi, ka yi aiki da shi. In ka ɗauki littafin misali Minhajus Sunna, shi kuma wani uslubi yake bi? Uslubin raddi ne. Yawwa, uslubin raddi ne. Da cewa aka yi Malam Ibn Taymiyya ya mana rubutu akan waɗannan mas'alolin da Ibn Mutahhar al-Hilli ya jefa shi a ciki, ma'ana ya sa shi ya raddi a kai, la'alla in ya tashi rubutu in taƙiriri zai ba irin wannan uslubin zai. Mun fahimci zancen? Wani lokaci akwai zafin maganar da shi mai shi'ar yayi takan sa Ibn Taymiyya kaji ya hau da wani zafi. Da ko rubutu yayi dan ya karrara mana waɗannan abubuwan. Yanzu ka ɗauki littafin Al-Aqidatul Wasitiyya, asali ita ba a yi shi dan wato ba raddi ba ne, asali aiko masa aka yi, mecece aƙidarka ne da ake ta damunka akai, mutane suna ta surutu, an kai shi ƙara nan yau, an kai shi ƙara, sai to bari in zauna rubuta. Tsakanin azahar da la'asar ya rubuta wannan littafin Al-Aqidatul Wasitiyya dan akai a tabbatar ga abin da ya yarda da shi. To kaga wannan uslubin menene? Taqriri ne. To wannan dai abin da ake nufi da taqririn kenan in ka ji an faɗa. To bayan Malam Muhammad bin Abdul Wahhab qarrara masaila, ya rubuta wasu mas'aloli a cikin wannan littafi na Kashfu Shubuhati, qala, sai ya ce, wa bi ma'rifati hadha, kuma da sanin wannan, ya'ni ma taqaddama dhalika al-kalama, Yana nufin abin da ya gabaci wannan maganar, akwai magana da ya yi, sai ya ce wa bi ma'rifati hadha, to in mutum ya san wannan, ta'lamu anna qawlahum, zaka san cewa faɗin su da wasu mutane sai aka ji suna faɗi, suna cewa at-tauhidu fahimnahu, ai in dai tauhidi ne mu mun riga mun fahimce shi. Ai zaka ji ana faɗin irin wannan abu. Sai ce to wannan zancen min akbari makayidi shaitan, yana cikin mafi girman makircin da shaitan ke wa ɗan adam. Ka ji mutum ya zo yana cewa yau da Allah duk da mutane tauhidin nan, ai ta karanta tauhidin nan, mu mu karanta wani abu mana ne, ina sira ba mu sani ba, ina fiqhu ma duk ba mu san komai ba, mu koma ma, amma kullun aqida, kullun tauhidi, kullun tauhidi, duk fa mun gane waɗannan matsaloli. Kana ji wannan ko baka ji? To malam yake cewa wannan in ka ji mutum ya faɗi wannan, wannan irin abun yana cikin mafi girman makircin da shaidan zai wa ɗan adam. Ka riƙa jin cewa ka fahimci abu, alhali idan da za a zo a baka littafin a sa ka gaban mutane a ce koya wa mutane, sai ka ji cewa ka fare na kanka. Kun fahimci wannan? To duk abin da baka kai matsayin da zaka iya koyar da shi ba, ai bai kamata ka zo ka ce ai fahimnahu, mun riga mun gane shi, mu ya isa haka, ya isa haka ba. Mu kuma ta taɓa wata kissar, kuma ina jin mun maimaita ta kwanan nan ko, malamin da shi ma da ya tashi zai ce a karanta wani littafi irin wannan na tauhidi, sai wasu ɗalibai suka ce ba kar makalla, duk waɗannan ai mun ga masu mun riga mun abin nan an fahimce su, kawai mu tsallake mu je wani wurin mu, kamar yadda kuke cewa yanzu ai an wuce wurin ko. Sai malamin ya ce ransa ya ɓaci, shi ma shine ya ce musu ku duba ku ga yanzu abin da ke faruwa a gari. A nan na baku wannan kisa cewa idan ga gari nan akwai makabarta, a makabartar mutane sukan je makabartar har su riƙa yin wasu abubuwa na bid'a, har suna roƙon mutanen da suke cikin kabari matattu. Ana wannan ko ba a yi? Suka ce ana yi. A wannan garin da kuke ciki suka ce ana yi. Sai ce to amma yanzu ku abin da ya dame ku, da za a zo a baku labari ga wani gida can an tara 'yan mata ana karuwanci ko ana shan giya a wani gida, yanzu nan za ku zo ku ɗauki matakai a jegun gwamnati a ce lalle sai an rufe gidan giya, sai an kaza. Amma wancan abin da ake a makabarta kun taɓa tunani akan? Suka ce eh to ana yin ka, ana yi mutane karatu, to dan me kuka tada hankalinku akan wancan amma wannan bai dame ku ba? Yace ba ku fahimci tauhidi ba, don haka sai mun nanata littafin tauhidi. Mun fahimci abin? Don haka abun wannan shi ta haka zaka gane menene dan adam ya damu da shi. Wani yanzu abin da ya fi damunsa waɗannan matsalolin, ko dai ka je yana cewa in kun nanata wannan abin duk ana raba kan musulmi. Akwai wanda za ku ji suna faɗin wani ce ku zo ku duk damu mutane, wane mushriki, wane kaza, wane abu kaza shirka ne, wai ai raba kan musulmi ne. Wannan ma shubuha ce da shaidan ke ɗora mutane akai. A ko kuma wani ya ce to waɗannan matsalolin me ma a ciki ne, duk Kitabut Tauhid ɗin ka duba me ne, duk ayoyi ne da hadisai. To ai ayoyin da hadisan ake so ka gane, kuma ba ka gane su ba. Wannan abin da yake faɗi fihi masail kaza da kaza da kaza, nan ne fiqihun matsalar, kuma nan ɗin ake so ka fahimce shi yadda ya kamata, kuma wajen aikinka a rayuwarka ka ɗauke shi. Sai ka ga mutum ya nuna ba damuwa ya zauna da wani yana shirke-shirkensa, yana kiran shehunai, yana abubuwa dai da bautar waliyanan da me, duk bai damu ba. Amma kuma za a ce a zo a je da shi a haɗa kai, za a zo a yi zancen maganin gidan karuwai da gidan giya da makamancin wannan. Wannan irin abin yake malami ke nuna cewa idan mutum ya san tauhidi ba wannan zai ba. Ya kamata duk abin da zai sa mutane su dawo kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bautar Allah shi kadai, to ya zama yafi komai muhimmanci a gun duk kowane malami. Amma a zo a ce dan me za a yi, tare da cewa kamata ya komai na musulunci ka fahimce shi kuma haka a game ɗinsa. Eh, shi ma wancan abun ba shi da muhimmanci ba ne, amma kuma in ana kwatanta wanne ne fi muhimmanci? Wani yanzu kana magana akan ko wa'azi ka tashi za ka kai nasiha akan to tauhidi tauhidi, amma ya fi so a ce an yi magana akan yawan zinace-zinace, yawan shan ƙwaya, yawan zaluncin shugabanni, ai ana kaza da kaza, duk irin wani in ba wannan ka faɗa ba ya kabbara to bai ji daɗi ba. Amma da kana cewa ai magana akan to za a koma mana tauhidin dai, wannan rashin fahimtar tauhidin ne zai sa ka ji mutum yana wannan magana. Allah sa kun gane zance. To shine sai ce wa hadha La shakka annahu hasil, wannan tabbace babu kokonto, abu ne akwai shi, yana samuwa. Wa ta'ammal qaulallahi jalla wa ala. Sai ce yanzu ku duba, kai tuntuntuni, kai lura sosai ga wata magana da Allah maɗauki ya faɗa a mukhbiran an du'a'i Ibrahim. Allah maɗauki yana ba mu labari akan addu'ar da Annabi Ibrahim yayi. Ba Allah maɗauki ya ba mu labari ba a cikin suratu Ibrahim, inda yake cewa wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam? Wane ne ke wannan addu'ar? Annabi Ibrahim ne. Me ma'anarta? Wajnubni, ya Allah ka nesanta ni, wa baniya, da ‘'ya'yana, an na'budu al-asnama, ka nesanta ni daga bautar gumaka da ni da ‘'ya'yana. Annabi Ibrahim ne yake wannan addu'ar, yake roƙon Allah, Allah ya nesanta shi daga wannan. Qala al-ulama'u, malamai suna cewa khafa ala nafsihi, Annabi Ibrahim ya tsorace wa kansa. Wa huwa Ibrahimu Khalilullah, alhali ku shine Annabi Ibrahim Khalilullah, yana tsorace wa kansa da ‘'ya'yansa mene? Ibadatal asnami, bautar gumaka. Wa khafa ala banihi, ya kuma tsorace ma ‘'ya'yansa. Kun gane wannan zance ko ba ku gane ba? Wane ne Annabi Ibrahim tukuna? A kun san Annabi Ibrahim, kowa karanta Alkur'ani ya ji kissoshin Annabi Ibrahim. Duk maganar da ta zo akan Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani, zancen me ake?
Tauhidi.
Zancen tauhidi ne. Bal shi kadai ne annabin da aka umarci namu annabin yayi koyi da shi ko? Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Wama kana min wannan tazkiyar, ku ji tazkiyar da Allah madauke masa, tsarkakewa da Allah masa, yace wa ma kana minal mushrikin, bai zama ba, bai taba zama cikin mushrikai ba, kuma har ya bar duniya bai zama cikin mushrikai ba. Amma kuma shi din mai wannan tsarkin da bayanin da Allah ya yi a kansa shine ke cewa ya Allah, da ni da 'ya'yana ka nesanta mu daga bautar gumaka. Kun fahimci wannan ko ba ku fahimta ba? Ashe kenan wannan lamarin muhimmancinsa ba na wasa bane. Idan mutumin da ya samu wannan garanti daga Allah Maɗaukaki, duk da haka yana tsoron aukawa cikin shirka, wannan ya nuna maka wajibi ne a kanka, kai da ni da irinmu irinmu, wajibi mu damu da wannan abu. Ka san yadda wannan abubuwa suke, tauhidin daidai ka fahimce shi, ka tsaya a kansa, kuma shirka da abin da ke maƙwabtakarta kan santa domin ka guje mata, kuma kai ta addu'a kamar da Annabi Ibrahim ɗin yi, da kai da 'ya'yanka, Allah ya raba ku, Allah ya nesanta ku daga bautar gunki. Wani an faɗi wannan zai ce, a to yaushe kuma bautar gunki? Ai wannan ni ina ma za a ce ni yanzu a haɗa da bautar gunki ko? To wannan shine ake ce ma al'amnu min albala'i. Mutum ya amince cewa Allah ba zai jarrabe shi ba, mutum ya ji cewa yana da wani tabbaci a zuciyarsa ko tsakaninsa da Allah cewa ba zai taɓa aukawa cikin wani abu ba. Dan adam duk yadda yake yana buƙatar shiriya. Kar ka taɓa cewa a ni na riga na gama shiryuwa, ayo kuma ya za a yi ma mutum yana ahlus sunna a ce ma kuma ya koma bautar. In ka zauna da jahilci to za ka yi. Yanzu mutum nawa ne da suke da'awar sun fahimci sunnar, ana da'awar sunnar, za a zo masallacin ahlus sunna a yi sallah, amma sai ka samu ya kasa haƙuri da rabuwa da wata 'yan laya da aka taɓa bashi tuntuni, ko da wasu kwakwale-kwakwale da rataye-rataye, sai shi a wannan ai kaza da kaza, ai ba komai, ba wani komai, akwai komai mana. Mutum bai fahimci tauhidi ba har yanzu yana rataye-rataye. Kun fahimci wannan abu? To kuma yaushe mai irin wannan yaushe zai ce shi ya gama fahimtar abu, a tsallake a tafi magana akan wani babin daban, shi wannan ya riga ya wuce wurin? Wannan kun ga ba daidai bane. Qala Ibrahim at-Taymi, Mala Ibrahim at-Taymi daga cikin tabi'ai, Ibrahim ibn Yazid ibn Sharik at-Taymi al-Kufi, a ɗaya daga cikin manya-manyan malamai tabi'ai, kuma min thiqat al-ulama al-amilin, a cikin malamai masana kuma masu aiki da iliminsu. A malam Zahabi yana cewa kana qanitan lillahi, mutum ne mai yawan da'a ga Allah, shine ma'anan qanitan lillahi, aliman faqihan, kuma malami ne faqihi wanda ya fahimci addini yadda ya kamata, wa'izan, mai wa'azi sosai, ya iya wa'azi, Ya rasu a zamanin Hajjaj. Wasu malaman suke cewa Hajjaj ne ma ya kashe shi, yana cikin waɗanda Hajjaj ya kashe. Wakila wasu kuma malaman suka ce ya dai mutu a shekara ta 92, wasu malaman suka ce a shekara ta 94. Ibrahim ibn Yazid ibn Sharik at-Taimi, za ka ji ana faɗarsa. To akan maganar wannan ayar, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, al-Imam at-Tabari a cikin tafsirinsa na wannan aya a suratu Ibrahim, da kuma Malam Ibn Abi Hatim ar-Razi shi ma a tafsirinsa, duk sun ruwaito wannan riwaya daga Ibrahimu Taimi. Yana cewa, gashi nan, qala Ibrahimu Taimi fi tafsiriha, a fassarar wannan aya ya ce: wa man ya'manu al-bala'a ba'da Ibrahim, waye kuma zai amince wa bala'i bayan Annabi Ibrahim? Amincewa a nan shine zuciyarka ta nutsu cewa wai ba za ka samu wata jarabawa ba daga Allah, shine ma'anar amnu. Fala ya'manu makarallahi illa alqawmu alkafirun. Babu mutanen da za su amince. Amincewa a nan shine ka ji wai bala'i ba zai zo maka ba daga Allah. To wannan babu masu yin wannan sai mutanen da suke masu kafirci. Allah tsare mu. Da kaga kar ka zo ka ce ai ni yanzu na gama fahimtar sunna, na gama fahimtar tauhidi, ya za a ma ce wai na faɗa cikin wata bid'a, ya za a ce ma harkar shirka har ta zo kusa da ni? To wannan abun yana da hatsari, kar ka faɗe shi. Domin me? Ga shugaban hunafa'u shine Annabi Ibrahim. Domin dama asalin wannan addinin sunansa mene? Addinin Hanifiya. Hanifiya shine addinin da ya tsaya ya tinkari ƙarya, ya yi watsi da ita, ya kuma yi watsi da ita, ya koma kan gaskiya. Shine ma'anar Hanifiya, ko ba haka ba? To shugaban wannan tafiyar shine Annabi Ibrahim. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya koyi da shi. Idan shi ya ce ya Allah ka nesanta ni da ni da ƴaƴana daga bautar gunki, yaushe har wani zai zo ya ji a zuciyarsa cewa irin wannan abu ya fi ƙarfin ya faɗa a cikinsa? Shine abin da ake nufi, ka ji a zuciyarka cewa ka fi ƙarfin a jarrabe ka da abu kaza, shi ake nufi da amnu. To shine Ibrahimu Taimi yake cewa wa man ya'manu bala'a ba'da Ibrahim, bayan Annabi Ibrahim kuwa wa za a samu wanda zai samu irin wannan ya ce shi ya gamsu fitina ba za ta same shi ba? Allah sa kun gane zancen yadda yake. Sai ce idza kunta la ta'manu bala, idan har baka samu irin wannan abu na amincewa bala'i ba, fala budda an taba'a himayatan qawiyatan wa suran mani'an li'alla yatatarraqa ilayka dhalik. Yace in dai har kana cikin wannan, to la budda, babu makawa ka sanya ma kanka himayatan qawiyatan, wata kiyayewa, tsarewa mai ƙarfi, wa suran, ka sanya wata katanga, mani'an, mai ƙarfi da za ta tsare ka ta hana ka, li'alla ya tatarraqa ilayka zalika, domin kada wannan abu ya tattaru ya wato ya gangaro zuwa gare ka, kada wannan abu ya zo maka, shine ya tatarraqa ilayka, domin kada ya zo ya same ka. Wace hanya za ka bi? Shine ka ɗauki matakin ci gaba da karanta waɗannan matsaloli, kana fahimta su, kuma a aikace kana nisanta su. Duk inda ka ji an ce abu kaza zai kai ga shirka, to zama tsoronka ga wannan abun ya fi tsoron ɓarawo, ya fi tsoron ɗan fashi da makami. Domin ɓarawo dukiyarka zai ƙwace, ɗan fashi da makami dukiyarka yake so, wala Allah ya raba ka da ranka ko. Amma shirka mai za ta yi maka? Za ta raba ka da imanin da in ba shi ba za a shiga aljanna ba. Wanne ne fatsare? Magana shirka. Don haka mutane fahimtar harkar tauhidin ne ba su ba, da sun yi da ba ka ji irin waɗancan maganganun ba. Sai ke cewa ba'dhum yaqulu, wasu mutane zaka ji suna cewa, ya'ani yumkin, a'udhu billah, ya ce a'udhu billahi, Allah tsare, yumkin an na'budu al-awthana aw al-asnam. Wani zaka ji yana cewa wai yanzu mu har zai yiwu a ce mun bauta wa gunki? Yace wasu malaman ko wasu mutanen kai zaka ji suna faɗin wannan abu. To duka menene? Jahilci ne. Sai ce na ƙulu, amsar da za mu ba su akan wannan magana ita ce, rubbama lam yakun mumkinan bi fadlillahi wa bi ni'matihi. Yace la'alla ba zai zama abu ne da zai yiwu ba da falalar Allah da kuma wato ni'imarsa, fi jilika, a wannan zamanin naka da kake ciki. La'alla a zamaninka za ka ga ai tauhidi ya yaɗu, mutane sun fahimci gaskiya, An koma kan tauhidi na haƙiƙa. Walakin tasahuluka, amma sakacin da za ka yi kai a zamanin yanzu, 20%, 20%, wato 20% na sakaci da za ka yi, ba'ada zamanin ya tasahaluna 20, bayan wani zamani da aka samu wasu su ma sun yi irin wannan tasahulin, su ma 20%. Yanzu a zamanin baya an samu wasu sun yi irin nasu sakacin da nisba dai gwargwadon irin sakacin da suka yi. Kai ma sai ka zo kai naka sakacin, can sun yi 20%, kai ma kai 20%. To wata shekara ta zo wani ya ƙara yin 20%, ba an zabtare 60 ba, wani ya ƙara yin wata 20 ɗin, shikenan kuma wata aka ƙara wata 20 ta biyar, shikenan an koma mai, an koma shirka. Shi sakacin da aka fara yi shine zai jawo nan gaba ma wasu su yi sakacin. In yanzu a fuskar malami mai ilmantarwa ba a ga muhimmancin tauhidin ba, a aikace wajen ilmantarwarsa ba a ga muhimmancin tauhidin ba, waɗanda yake koyawa za su ɗauke shi da muhimmanci? To idan zamanin wannan malamin ya ƙare, wani malamin kuma ya zo, a cikin waɗannan da yawa tarbiyya, me za su yi? Irin abin da ya yi shi za su yi. Kuma tun da ba su ga muhimmancin wannan abu ba a zamaninsa, la'alla ma su manta shi. Sai bayan su kuma waɗanne iri za a samu? Irin wanda su kuma waɗannan suka yi wa tarbiyya. Bayan su kuma wani iri za a samu? Irin waɗanda waɗancan suka yi wa tarbiyya. Shi ne a hankali at-tauhidu ya talasha wa ya talasha shay'an fa shay'an. Shikenan sai ga tauhidin yana ɓacewa. Saboda me? Ba a damu da bayani a kansa ba. Duk lokacin da mutane za su ce ai sun gama fahimta wannan fa, wai a ina ake zancen nan? A ƙasar da su waɗannan matsalolin da muke ji mu a nan wurinmu duk baƙi ne a gurinsu. Ga wata kisa da malamin zai kawo mana. Duk da ya shiga magana ce kuma duk ta shiga cikin wa'azi. Sai ce to thumma tasilu ila marhalatin, sannan sai ka kai zuwa ga wata marhala, wani stage, wani mataki wanda la tatawasa fi hal ajyalu, jili jili. An ce jili ana nufin generation. Me kuke faɗi da Hausa? Me jili? Ba zamani ba, zamanin shine a shi lokaci ko shine ƙarni. Yauwa, amma in aka ce jili ana nufin al'ummar da suke rayuwa lokaci guda, ka iya cewa ƙarni ɗin. To amma shi ma ƙarnin ai larabcin ne. Bahaushe me yake cewa ƙarni? Ina sani ai ƙarnin, amma ina so mu ji asalin Hausa. Me a asalin Hausa? Al'umma, al'umma, a'a. Shi ma al'umma ba da za a ka koma. Nakan so a ce kullum muna karatu mu riƙa amfani da Hausar asali. Muna koya wa kanmu, muna tuna wa kanmu ita kanta Hausar. Wannan yana da amfani. To abin da ake nufi yanzu, mu ai muna cikin wani zamani, zamanin wata irin fahimta, ko kakanninmu ko iyayenmu da suka gabata, irin nasu ko tasu fahimtar da irin rayuwar tasu su ma ai daban take. Waɗanda suka zo kafin su, su ma da irin nasu tunanin. To wannan mataki mataki na rayuwar shi ake ce majili, shine generation inda ake faɗi. Sai ga waɗannan masu tunani iri kaza ne, hankalinsu ya fi mai da, wato tunaninsu ya fi mai da hankali ɓangare kaza. To za ka ga idan a wannan zamanin naka da kake rayuwa da tsare kun da kuke zama tare da su, su ne ƙarni, ana ce musu tsare ku, waɗanda suke abokan rayuwarka. To waɗanda kuke zama ɗaya tare da su, za ka ga an shiga lokacin da wannan ajiyal ɗin la ta tawasa, ba sa yin wasiya alal hifazi ala tauhidi, akan cewa to a kula da tauhidi. Saboda me? Saboda an yi sakaci. In wancan ya yi sakaci 20%, wannan ma ya yi haka, wannan jilin ma haka, wannan jilin ma haka, sai a zo lokacin da ba za ka ji wani uba ko wasu malamai su ne wa junansu ko su ne ma 'ya'yansu da suka biyo su, su ne musu wasiya cewa to ku mai da hankali fa, harkar tauhidin nan tafi komai muhimmanci. Ba za ka ji ana yin wannan ba. Saboda me? Sakacin ya yi tarakumi, ya yi accumulating. Wancan sun yi nasu, wannan sun yi nasu, wannan ma sun yi nasu, shikenan abubuwa duk sai su lalace. Allah sa kun gane zancen da yake nufi. Yawwa, to sai ya ce wa khudh mathalan, riki wani misali zan baka, min al-amthilati, daga cikin misalai, fi ma shahadtu bi nafsi, daga cikin abubuwan da ni Na shaide su da kaina, a ido na akai na gansu. Wa zakartuhu li ba'd al-ikhwani marratan, na taɓa gaya ma wasu 'yan uwa wani lokaci, annahu fi makanin qaribin min ad-dar allati askunuha, ya ce a kusa da gidan da nake zaune, in ji shi Malam Salih Ali Sheikh. In shi ko gidan da yake zaune a ina ne? A Riyadh yake zaune, headquarter Saudi Arabia kenan. A marratan, wani lokaci ce, ba'da salatin zuhur, bayan sallar azhar, idza bi ahadil buyuti, sai ga wani daga cikin gidaje, allati buniyat hadithan, sabon gini, kana wahidun bal ithnani min al-pakistaniyin, akwai wani mutum ɗaya ko mutum biyu daga cikin 'yan Pakistan, yadhbahuna inda atabatil babi, suna yanka kharufan, wani rago, inda atabatil babi, daidai kan dandamalin ƙofa, ƙofar gidan, daidai kan dandamalin ƙofar suka ɗora rago a kan daidai kan ƙofar inda sai an tsallake shi a shigo. Al'ataba shine inda za ka tsallake ka shigo ɗaki, wannan ɓangaren na ƙofa, mun gane, shi ake ce ma'ataba. To sai suka sanya rago a wurin suna yankawa. Wannan fa ina ne aka yi? A Riyadh, kusa da gidan wannan bawan Allah mai rubuta wannan littafi. Kaga ko ashe abu kusa yake. Ya shaida da kansa. Yazbahuna inda atabatil babi kharufan waddamu yasilu bi shiddatin alal atabati, jini yana kwarara akan dandamalin ƙofa din. Sai ana kuntu asma'u bi hadhihi sura fi kalami ahli ilmi, ya ce da ni nakan ji malamai suna ba da wannan labarin, irin wannan abun, cewa a zo dandamalin ƙofa a yanka wani abu, da manufar me? Da manufar tsafi ne. Eh, wata manufa ake nufi. In ba haka ba, in mutum yana son ya yanka dai ragon da za a ci, ina za shi? Ina za shi? Daidai rami haka zai zo, misali in anan ne. To su a can wannan ma ba a yi. Su a can yanzu a Saudi Arabia ba haka ga irin wannan abun ba, ko in ce inda dai na gani gaba ɗaya, duk mutumin da yake so ya yanka wani abu, to ba ka zo ƙofar gidanka kai ba. Ma'aikatan lafiya sun hana wannan, saboda kada ƙwayoyin cuta su zo da menene da me. Sai ka tafi mayanka, akwai kwata. Ko suna za a yi maka ko walima za ka yi, to ba ka zo ƙofar gida ka yanka ba, sai ka tafi kwata ka saya a wurin, kana kallo za a yanka, a feɗe, a sa maka naman a leda, sai ka tafi gida, a tsatsaftace ma komai a wanke. Kawai haka za ka taho da babbar leda, haka za ka taho da shi gida. Za ka yara da yawa zai ga ba san rago ba sai a hoto. Duk wannan shi ma yana cikin abubuwan abun mamaki. To irin wannan abu, to sai a ce a garin da haka ake yi, sai ka zo ka samu wani mutum a daidai dandamalin ƙofa, sabon gini, sabon gida ne fa, ba wai yanzu ake aikin ba, ballantana ka ce ga kharsana, wannan me ake ce masa, wannan abin da ake sa hada da dutse da siminti, kankare, yawwa, kankare shi ake ce ma kharsana da Larabci. A ce ga karsana da menene a ko'ina, kuma a ce ana yanka, kila ka ce rashin damuwa da tsafta ne yasa ake yi. To amma sabon gini da carpet da komai, an gina komai da tile irin wannan, sai a zo a sa maka rago a yanka. Ai ka san da wata manufa ake, ba zancen cin nama ake ba. Yau wani abun ake na kulumboto. To sai yake cewa yana jin malamai suna irin wannan abun, wani an wa mutum sabon gida, to kar ka shiga sai an zo daidai kan ƙofar an yanka wani abu, wani ne zai ba da fatawar ai wannan abu. To sai malam ya ce wannan abun a yi shi a zamanin da ni nake ciki, kuma in gan shi da ido na, ko abu a bani labari ina ciki. Ce da nakan ji wannan abun ahlul ilmi, malamai suna ba da labari, lakin ru'yatuha waqi'an, amma a ce ni na gani waqi'an da ido na kuru-kuru, shine a aikace, ya ce ma ra'aituha illa fi Riyad. Yace wallahi ban taba gani ba. Na'am, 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 na'am. To kaga wancan a zamanin da yake rubuta wannan littafin yake ba da, kaga ba mamaki a baya abubuwan su karu, ko ba haka ba ne? Yanzu kila, yanzu ka koma kila sai ga wani abin da baka taba tsammani ana yin sa ba a Maka, sai ka gan shi ana yi. Duk inda al'umma ta karu a jahilci, to lokacin zaka ga an karu a me? An karu a shirka, an karu a bid'a, an karu a saban Allah. Lalle ne. Amma in malamai za su tsaya da aikinsu a ilmantar, ba tsoro, a faɗa wa mutane abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne, ga dalilinsa, to za ka samu sauƙi alal aƙalla. Kuma musamman a samu Hukuma tana bin abin da gaske ana hanawa. Yanzu inda su a can suke ƙoƙari wajen hana harkar tsafe-tsafe da wannan abu na dai wanda ake cewa aiki malamai, a je a kai bokaye da mutane suke kiransu malamai, irin waɗannan abubuwan suna ƙoƙari sosai wajen yaƙi da su. Na taɓa baku labarin wasu abubuwa irin waɗannan a baya, to ba sai mun maimaita ba. To amma nan inda za ka ga mu a wurinmu masu wannan harkar ma wai su ne mutane, ko za ka ga shugabanni na gwamnati, 'yan siyasa da makamantan sun fi girmama waɗannan waɗanda suke musu irin waɗannan tsafe-tsafen da kulumbotan, su ne ma malamai a gunsu. Malamin da zai koya musu alwala da tauhidi da menene, duk irin waɗannan abubuwan a wurinsu ba shine komai ba. Amma wanda zai zo ya yi wani abu, ya buga cinyarka, ya bugi cinyarka, kadangare ya fito. Ko na taɓa ku labarin wannan. Wani ya je gun wani irin wannan malamin, yana zama, wai shi irin ya zo zai zo za a yi masa aiki. To kafin a yi komai, daga zamansa a gabansa kawai sai bugi cinyarsa, sai ga wani kadangare ya fito daga cinyar, ya zabura ya gudu. Sai mutumin ya miƙe zai gudu, sai ce, "A zauna, ba komai, mu ka san lamarin mu ba ma wasa." Shikenan ya ruɗa shi. Tun daga nan kuma ya makale, yake ganin duk duniya ba malami irin wannan. Ya ta kai shi haji, ya ta kai shi haji. Wannan na san shi, ba wai abin nan ba, wani ne ban labari. Waɗannan abubuwan agun waɗannan irin manyan mutanen, abin da ya dame su kenan. Waɗannan su ne malamai. Amma wanda zai zo ce abu kaza ka daina, ba daidai ba ne, to wannan ɗan tsanani ne, ɗan ra'ayin riƙau wanda bai kamata a tafi da shi ba. To wannan shi ne abin da mu kun ga a nan dole ka samu cewa irin waɗannan matsalolin su yaɗu a ta yin su. Dama manya-manyan kastamomin irin waɗannan mutanen da 'yan siyasa ne da masu kujerar mulki da harkar dai aikin gwamnati mai maiko, kamar da su suke fahimta, da za su yi ta sace-sace, a yi ta zuwa gun malamai irin waɗannan bokayen, su yi ta ba su abubuwa, a ɗaure wannan a nan, abin ne wannan a can. To da irin wannan mutanen da kuma mata su ne manyan kastamomi. Ko mata, kishiya, a lalata ɗan kishiya, a yi wane ne, a yi wannan, duk saboda su dai su zauna su ci duniya su kaɗai. Allah kyauta. To mu je mu ƙarasa wannan labarin kada lokaci ƙure. Sai lakin ru'yatuha waqi'an ma ra'aytuha illa fi Riyad. Yace ban taba ganin wannan ba sai a Riyad, fi hayy al-Muhammadiyya, a unguwar da ake kira unguwar al-Muhammadiyya. Wallazi hasalat lahu min haythu silsila, wanda wannan abu ya faru gare shi, ma'ana mai gidan kenan da aka yi wannan abu ta ɓangaren asalinsa, huwa min ahli Najd. Haka wannan shi abin tashi hankali. Mutumin Najd ne, mutumin area Riyadh. An ce Najd ana nufin area Riyadh da Qasim, su ake ce ma Najd. Kalmar Najd ana nufin wurin da yake akwai tudun rairayi mai yawa, kamar da za mu ce Jigawa. To akwai irin wannan abubuwan a area Najd, a area Riyadh, da akwai kuma a Iraki. Da haka akwai Najdin Iraki, akwai Najdin Aljaziratul Arabiyya. Najdin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa wasu wuri fitina za ta fito, ta Iraki yake nufi, area Kufa. Su ma nan ana ce musu Najdu. Nan ne hedikwatar fitina kuma a duniya. Tun daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan har zuwa yau babu zaman lafiya, babu nutsuwa a Kufa, saboda tashin hankali da bidiyoyi na Shi'a da makamantan waɗannan abubuwa. Allah kyauta. A ina ne? Sai ki ce allati hasala lahu wa min haythu silsila wa min ahli Najd. Sai ce min aina ja'at hadhihi, ta ina wannan abun ya zo mana? Inda aka ce Najd, ina ne inda Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya rayu? Nan ne. An watsar da waɗannan abubuwa tuntuni, an yi maganin su, an tsabtace mutane, aqidar su kalau. To kuma ya aka yi wannan abu ya fara dawowa? Shi ne abin da malam yake so ya nuna muhimmancin sa. Idan mutane suna cewa dan me za a mai da hankali akan wannan abun, sai an faɗa yanka wai kar ai da sunan wani banda Allah kaza da, to gashi nan abun ya fara dawowa. In dai a ce a Najdu, a cikin Riyadh, a ce a samu wannan, ai akwai tashin hankali. To ga malai na ba mu labari a Makka ya gani kuru-kuru. Wannan kuma abubuwan ko ina za ka iya gani. To shine sai yake cewa huwa min at-tasahuli, sababin wannan abu sakaci ne, ɗaukar abu ba komai. At-tauhidu fahimnahu, wannan abin da mutane suke cewa a tauhidi an riga mun fahimce shi. Sai ka ga a darussa akwai wuraren da shi yasa malamai yana cikin abin da aka samu na radda fi'il kuma mai kyau, ba zan ce ba marar kyau ba. Malamai musamman a Saudi Arabia, lokacin da aka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, Jama'a sun fahimci tauhidi a shekarun can baya da suka gabata, sannan mutane suka natsu cewa wannan harkar ta bidiyoyi da shirkoki duk babu a cikin mutane. To sai aka samu sakacin da ɗaliban ilimi ba su cika son a yi musu magana ma akan waɗannan abubuwan na tauhidi, saboda suna ga sun gama fahimtar su. Sai a koma a ta magana akan harkokin da ake ciki na zamani, fiqhul waqi da makamantan waɗannan abubuwa ɗin. Wannan sai haifar da a gefe guda mutane suka koma harkar nan a hankali a hankali. Saɓan Allah idan ya ƙara yawa zai haifar da a dawo kan bidi'a. Ko an shekara 100 ba a bidiyoyi da shirkoki, to ana yawan saɓan Allah, an yi nisa da harkar a tauhidin nan, kuma malamai ba su mai da hankali akan ilmantar da shi ba, to za a dawo bidi'a a hankali a hankali, sai ga kuma an koma hatta shirkar ana aikatawa. Da haka inda akwai sakaci, to babu abin da ba zai faru ba. To shine da yake ambata mana, sai ke cewa fayansha'u ajyalun, sai a samu wasu jama'ar kuma, wasu tsarekun da za su zo daga baya, ma ya'rifunahu, su kuma ba su san wannan tauhidi ba. Wala tughrasu fi qulubihim hararatu tauhid, sannan kuma ba a dasa zafin tauhidi da ƙarfin tauhidi da gafin tauhidi a zukatansu ba. Fayadkhulu ad-dakhilu bi hadhihi al-umur, sai ya zama cewa mai shiga da wannan lamura sai ya shigo musu, sai ya kawo musu abubuwan da ba su san su ba, sai kaga an fara irin waɗannan abubuwan na bidi'o'i. Allah ya kiyashe mu. Har ma a koma cikin harkar shirka. Yace min jihatin ukhra, ta wani ɓangaren kuma daban, da za mu kai kan ƙarshen wannan sai mu tashi inda yake risalatu kashfu shubuhat ko. Sai ce min jihatin ukhra, ta wani ɓangaren daban, min jihati ma yujibul khawfa, ta ɓangaren abin da yake wajabta a ji tsoro, annahu la yakunu min al-hadirin man yatawajjahu ila ghairi Allah. A mutum ya ji cewa al-khawfu annahu la yakunu min al-hadirin man yatawajjahu ila ghairi Allah, a ce a mutanen da suke yanzu akwai su yanzu masu rai yanzu yan wannan zamanin, ba a samu wanda zai koma zuwa ga wani Allah, ya fuskanci wani Allah, wal iyad billah, ya'ani min hadha zaman, a wannan zamani wani yana bautawa wani wanda ba Allah ba, yana bautawa gunki, fi hadhihi albilad, a wannan ƙasar. Hadhihi albilad ana nufin ƙasar Saudi Arabia. Walakin ba'da zamanin, amma bayan wani zamanin, yumkinu an yakuna zalika, za a iya samun wannan abu daga zamani ya nisa. Domin ku duba mun ku ga da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu waɗannan shirke-shirke, ana bautawa Lata da Uzza da makamantansu ko? Da ya fahimtar da mutane, ya ilmantar da mutane, ya karantar da mutane, ya kawo musu wahayi, ya kuma tsaya ya zuba ido, waɗannan abubuwa aka kau da su a Jaziratul Arab lokacin da manzo Allah tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Mun karanta asira yadda ya aika aka rurrushe gumaka, ko gunki kaza aka je garin aka ruguza shi, shikenan aka ruguza Lata da Uzza da Hubal da Manata, duk babu su. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka babu. Haka sahabbai suka zo suka ci gaba da faɗakar wannan musulunci gangariyarsa. Yaushe abu ya sake dawowa? Sai a wajen karni na uku ko na huɗu, lokacin da daular Ubaidiyya ta Shi'a ta samu mulki a Afirka da ake cewa Afirka. Da malaman musulunci sun ce Afirka ana nufin Tunisia ne da area Egypt, ita ce Afirka, dan ana nufin North Africa ta yanzu. Suka zo suka kafa daula a nan, to shine aka fara dawowa da irin waɗannan abubuwa na shirka, aka zo ana bautawa kaburka, ana bautawa abubuwan da ba Allah ba. Sai sake dawo a cikin al'ummar musulmi a hankali a hankali kuwa. Kuma dama duk inda zaka samu in dai da shi a to za a samu shirka, dole ne sai an zo an bauta wani wanda ba Allah ba, ko ai mutum mutumi a bauta masa. Haka aka barbari kuma sufaye su ma abin nan sufanci na falsafa ya shigo wa mutane, daga cewa abu kaza Allah ne, wannan Allah ne, shi ma suka ɗauki nasu. Dole kun ga za a samu shirka, bidi'o'i sun yawa, shikenan sai a yi nisa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har zuwa lokacin da aka samu Muhammad bin Abdul. Kafin nan aka samu su Ibn Taymiyyah, ko suka yi nasu abun, su ma suka yi ƙoƙarin su, suka tafi, abu ya zo ya kyau kuma ya sake dan dawowa da tunda da masu ba gama, tunda ba shugabanci suka yi kamar su Ibn Taymiyyah suka gama duniya har aka danne komai da ƙarfi ba, amma ilmantarwa suka yi. Amma wannan ilmantarwa ta yi tasiri. Daga cikin tasirinta shine abin da Malam Muhammad Abdul shi kansa ya karanta ya fahimta, sai ya samu kansa a zamanin da waɗannan irin shirke-shirken su ma sun sake dawowa. Na ba ku labari, a kabilan Daus suna da wani gunki nasu, ya sake dawowa hatta a Aljaziratul Arabiya suna bauta masa. Zamanin Muhammad bin Abdulwahab duk an ruguza waɗannan abubuwa. Allah sa kun gane waɗannan. To shine yake cewa to ya za a yi In an tafi akan wannan karantarwa, an ci gaba da mai da hankali a kanta, kuma ana karantar da mutane tauhidi, to za a samu sauƙi. In ku aka yi sakaci, to mutane za su dawo su koma yadda suke da kafin wannan karantarwar ta zo. Shi kenan abin da ke so a fahimta. Sai in mutum yanzu a zamanin yanzu baya bautar gunki, to amma a wani zamanin daban za a zo a samu. Shi ne ce walakin ba da zamanin, bayan zamani, yumkinu an yakuna zalika, wannan abun zai iya yiwuwa, li'anna Allah jalla wa ala, domin ko Allah maɗaukaki, ma a'taha ahla hadhihi albiladi wala ghayrahum ismatan. Allah bai baiwa mutanen Saudi Arabia ko wata ƙasar ma wanda ba su ba, ba ma'asumai ba ne. Balantana ka ce ai ba za su shiga kaza ba, za su shiga kaza ba. A'a, in dai an yi sakaci to za a iya aukawa a kowace ƙasa ne, za a iya komawa a aikata abin da ba daidai ba. Sai ce ahlul jazirati fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke zaune a jaziratul arabiyya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aslamu, sun musulunta. Thumma hasala min ba'dihim riddatun, sannan bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me aka samu? Wasu daga cikin su ba sun yi ridda ba? An samu ridda, wasu suka yi ridda. Sai ce lakin qad yakunu shay'un wa huwa al-musiba. Sai ce amma wani abu zai iya faruwa, wannan kuma ita ce musiba. Yace wa fattish nafsak, binciki kanka ka gani menene wannan abu. Yace wa huwa taraddudu fi qabuli ma qalahu al-ulama, shine kai kawo wajen karɓar abin da malamai suke faɗi. Wannan abun matsala ce, yana faɗar a zamaninmu yanzu, duk da an karɓi tauhidin ana ilmantarwa, to akwai matsala wadda ta nan akan fara samun kuma komawa zuwa ga babbar matsala. Ita ce kaga samari a zamanin yanzu suna da taraddudi, ba komai malamai suke faɗi akan wannan ko a cikin littafan na tauhidi da mutane suke karɓa ba. Za ga wani yana faɗin sai a ce da Allah maganin malamai ce su Muhammad bin Abdul Wahhab, wannan wane ne, ai magana matsala saɓani ne, wani abu ne, ko wani ra'ayi ma ka iya ɗauka. Kun fahimci wannan abu? Ko da ba saɓanin ba ne ba. Don matsalolin tauhidi galibi ba saɓani ba ne a cikin su, tunda ana gina su ne dama su akan nassi. Nassi sai ya gama tabbata ake kafa aqida akai. Kaga kenan shi yasa ake samun babu saɓani mai yawa a ciki. To sai yake cewa a fi qabuli ma qalahu ulama fi masail at-tauhidi, a ɓangaren tauhidi, sai ce wa hadha ya'ridu ala kathirin min al-qulubi, wannan yana aukuwa, yana gittowa ga zukata da yawa. Wa huwa taraddudu, shi a ya taraddadu, mutum ya riƙa taraddudi, yana kai kawo, yana kokonto. Yace sai ka ji mutum yana cewa wallahi mutashaddidin. Wani yana faɗa ne a da yake mun san na gaya mana darasi ne yau, in ka karanta wanda aka kwalkwale, wani shine na hannunku ko irin namu ne? To akwai wani wanda aka yi masa aiki, na gaya mana ko za ka ga shi waɗannan abubuwan duk ya gyara larabcin. Za ka ji suna cewa wallahi mutashaddidin. Me ma'ana mutashaddidin? Za ka ji mutum sai ya ga in ana cewa ya jama'a ku daina kaza na shirka, kar a yadda da kaza, sai wani ce to Allah waɗannan mutanen masu tsaurin ra'ayin nan. To tun daga nan ake fara samun matsala. In ka ji a cikin al'ummar da ta fahimci tauhidi ana samun masu irin wannan, to ka jira za a samu matsala kuwa. Za ka ji suna cewa wallahi mutashaddidin a bada'an naqsu. Yace to tun daga nan za ka ji an fara naqsu, ya fara shigo mutane. Bayan kamala to an samu naqsu. Sai ka ji suna cewa wallahi al-mas'ala fiha nassul ulama, wallahi wannan mas'alar akwai dai nassin malamai, malamai sun faɗi kaza, hadha fihi shidda, wannan akwai tsanani wannan ra'ayi. To tun daga nan matsala ta faru. Zai ce huna ba da an naqsul fi'li, wannan a nan tawaya ta aikace sosai, actual haƙiƙanin matsala to a nan ta faru. In ka ji ɗalibin ilimi ko mutumin da yake wannan ƙasa, tun da shi yana magana ne a wancan a ƙasarsu musamman, ka ji mutum yana faɗin irin wannan. Yace wa idza taraddada alqalbu, in ko zuciya ta fara kai kawo tana kokonto, wa lam yakun ala ilmin wa yaqinin, ba akan ilimi take da yaqini ba da sakankancewa bi haqqillahi jalla wa ala bit tauhidi, na maganar haƙƙin Allah na tauhidi, wa bil hukmi ala al mushriki bi annahu mushrik, da kuma yaqini akan hukunci akan mai shirka a ce masa lalle shirka yake yi. Mun gane wannan? Yace wa hadhihi suratu shirkiyya annaha shirk, da kuma hukunci akan wannan sura, ma'ana wannan yanayi, wannan misali na shirka, cewa lalle shirka ne, annaha shirku. To sai ce fa bidayatu taraddudi hadhihi, farkon wannan kai kawo din da kokonton, yakunu ma'ahu alqalbu fi raibin, zuciya ta zama tana da raib. Mun san raibu ko kokonto? Yawwa, shi ma ma'anarsa ɗaya da shakka, sai dai akwai ƙari. Raibu shine kokonto tare da rashin nutsuwa, shakka kuma iya kokonton shine shakku.
In aka ce raibu kuma akwai rashin nutsuwa bayan kokonto ɗin. To zuciya ya zama cewa tana cikin kokonto da rashin natsuwa. Yace ya kunu ya ta'abbadu wa ya ta'abbadu, kaga mutum yana bautawa Allah, lakin alqalba laysa bisalimin, amma kuma zuciyarsa ba ta kuɓuta ba daga matsaloli. Yace fihi taraddudun, akwai kokonto a zuciyarsa, fi hadha al-amr al-azim, a wannan lamari wanda ke mai girma. Yace wa hadha dakhala ala qulubi kathirin, wannan ya shiga zukatan mutane da dama. Wa harrik tara, ka bincika, ka motsa, kuma za ka gani. In ka motsa wannan abun za ka ga cewa lalle akwai wannan matsala a zukatan mutane da yawa saboda kokwanton da suke da shi akan wannan matsaloli. Ban sani ba yan uwana, kun fahimci wannan maganganu ko ba ku fahimta ba? A dunkule abin da yake kira gare shi shine mai da hankali akan sanin waɗannan matsaloli da damuwa da su da himmatuwa da su. Kuma sannan kada kai sakaci ka ce ai kai ka riga ka gama fahimtar tauhidi, kai Ahlus sunna, kai ya za a yi ma waɗannan abubuwa su zo kanka. Wannan in ka fara wannan zancen to akwai matsala a zuciyarka. Ya kamata ka binciki kanka kuma ka gyara wannan abu, ba daidai ba ne. Idan malam yana magana a zamaninsa, a cikin kuma mutane irin nasa, masu ilimin irin nasa, a ƙasa irin tasa, mu kuma ina ga mu? Mu gashi nan ko ina kullum abubuwan ana yi. Alhamdulillah dai akwai abubuwan da ba su kai na wasu ƙasashen ba. Yanzu irin bidiyoyin da ake a wurinmu ko kusa ko alama ba su kai abin da ake a irin India da Pakistan ba. India, Pakistan hedikwata ce a harkokin bidi'a. Waɗannan abubuwan za ka gansu bautar, na taɓa ku labarin yan Brelawiyya ko kuma wata tafiya ce sunansu Brelawiyya. Su wani malami ne Albrelawi, shi ne ya kafa ƙungiyar su, kuma abin da ya dame su irin bautar kabari. In dai kabari wani malami ne ya mutu ko wani wanda suke cewa waliyi, to wani ma'ana yake kwana da ɗawafi da komai a wurinsa aka kwafo irin waɗannan abubuwan. Har yanzu suna nan, suna da manyan masu kuɗi kuma suna kira zuwa ga waɗannan abubuwan a Pakistan da India. Mu sai mu ce alhamdulillah, ko ba haka ba ne? To alhamdulillah, sai mu tsaya nan saboda lokaci ya ƙure. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.